Sunana Binta Usaini.
Binta Usaini.
Eh.
Daga ina?
Daga Kano.
Daga Kano. Menene ƙorafinki?
Na zo akan maganar makaranta ne da mai gidana ya fara ginawa. An yi gini.
Ya sunan mai gidanki?
Alhaji Usaini.
Yana ina?
Ya rasu.
Allah ya ji kanshi.
Amin ya Allah.
Yaushe ya rasu?
Ya rasu shekara ta 2014 da ya rasu.
2014 ya rasu.
Eh. Eh.
Makarantar Islamiyya ne ko na boko?
A'a, bai yi da ginin ba ma, bai yi da gama ginin ba Allah ya masa rasuwa.
Ok, yana gina ta ne.
Eh, an yi ginin, an yi rufi. Ba a yi fulo ba, ba a yi filasta ba, Allah ya masa rasuwa.
To. To ina jinki.
To ba ya rasu ya bar ni da yara bakwai, akwai uku maza, akwai huɗu mata, yana da yarsa kuma daban ita ma, kaga 'ya'ya takwas kenan. Sai ni matarsa. To bayan Allah ya masa rasuwa sai ɗan wansa da ɗan ƙanwarsa wai sun ba da gurin sadakatar jariya mawa ƙungiyar Izala.
Ɗan wansa?
Da ɗan ƙanwarsa.
Ba ma a cikin ina kishiyanki take?
Ita ba ta yi masa takaba ba, sun rabu tun 'yarta tana jaririya, eh.
Oh, sun rabu. Amma suna da 'ya'ya?
Ya ƙwaya ɗaya ba.
Ya ƙwaya ɗaya.
Eh.
Kuma ku biyu ne matan shi kafin Allah ya mai rasuwa?
A'a, ni kaɗai ce.
Ke kaɗai ce?
Eh.
To ina jinki.
To bayan nan sai muka yi magana, sai suka ce mana ai babu komi. Ƙungiyar da suka ba sai ta zo ta yi fulo, ta yi filasta. Suka yi Yawa, sai suka yi silin.
Ki daina kautar da abin magana.
Bayan sun yi suka fara karatu, suke boko a ciki. Muka yi magana suka ce ba damuwa. Ya rasu ya bar ni, babbar yarinyar tasa ma ya rasu ya bar ni da ita shekarar ta 13. Yar autarsa kuma shekarar ta 1, ya rasu da kwana 6 ta yi shekara 1. Ƙaramar yarsa. Sai na ce yara ba su taso ba, ya za a? Sai suka ce ai ba komai, kar a bar gurin haka. Ita wannan babbar yarinyar tasa Allah ya raya ta har ta yi aure.
Kafin su ba da gurin nan, sun zo sun tuntuɓe ki?
Eh. Ba a tuntuɓe ni ba.
Kawai ke ma kin ji labari?
Eh, ni ma na ji labarin ne. Bayan mun ita yarinya na ta taso ta ce in ni ba zan karɓi hakina ba, ita tunda ta girma za ta karɓi hakinta. Ta je ta samu kwamitin da suke riƙe da makarantar, sai aka ce ta zo da mamanta. Ta kira ni tunda a Gombe take aure, na tafi. Suka tara mu a aji a cikin makaranta, aka hau mana wa'azi.
A Kano a ina makarantar nan take?
A Gombe ne makarantar take.
Oh, a Gombe ne?
Eh.
A Gombe a ina?
Tana unguwa uku.
Unguwa uku.
Eh, tsallaken rail.
Akwai takardun makarantar nan a hannunki?
Akwai.
Original?
Eh, suna nan, amma ban taho da su ba, suna gida.
Yanzu wani to ya za a yi ki taho akan abu kuma baki ɗauko
Na taho da photocopying dai shari'ar da muka yi.
To ina jinki.
Shine sai suka tara mu suka hau mana wa'azi. Wai za mu toshe bututun da yake kai wa mamaci lada. Ya za mu yi haka?
To lada ba sai ka yadda ba ne?
Yawwa, muka fita.
Ko kuma an bi ta tsarin da ya
Yawwa, daga nan abu bai yiwu ba sai muka je Women Right ta Gombe. Muka kai ƙorafi. Suka ɗauki takarda suka kai makarantar, suka tabbatar boko ma ake yi a makaranta.
An gama makarantar ma?
Eh, su sun yi filasta ai sun yi silin, sun ci gaba da karatu a ciki.
Ƙarfin hali.
Ana kai musu takarda sai ɗaya daga cikinsu wani aligar kuwa sai aka same shi, sakatare na Women Right da ya bashi takarda sai ya ce Hajiya Binta ne ta kai mu ƙara, sai ya ce har kun sani ne ma? Sai ya ce wa sakatare na Women Right, eh tabbas makaranta ba namu ba ne, nasu ne, dan ba mai gidanta ne ya bamu ba, 'yan uwansa ne suka bayar. Amma yanzu tun da ta taso suna buƙatar kayansu, ko da za mu mayar musu sai sun biya mu abun da muka kashe aikin da muka yi a makaranta. Sakatare ya ce shi dai kawai Women Right tana neman su. Muka zo suka ba da ba'asi. Shi wannan sakataren da ya ce makaranta ba tasu ba ne a Women Right sai ya ce wai mai gidana ne ya bashi makarantar, daga shi sai shi personal. Shi kuma ɗaya da aka kira shi sai ya ce ni ne na basu makarantar. Women Right suka tashi suka je gurin alƙalin da ya mana rabon gado, sai ya ce tabbas da aka kawo masa kayan gado babu makaranta, babu borehole, ba a saka da ita ba. Amma shawarar da zai bayar, su dinga ba mu 50% a kuɗin da ake samu tunda da akwai yara. Sakatare ya ce ya za a yi haka tunda kaya na magada ne. Aka tafi shi Ɗaya gurin wani shugaban Izala, shi ma aka same shi, sai ya ce eh, makaranta ba tasu bane, amma shi ma shawarar da yake bayarwa a dinga ba mu 50%. Daga baya Women Right ta kira su, suka ki zuwa, sai ta tattara mu ta kai mu kotu. Daga Kano zan tafi in je zaman kotu da ni da wannan yarinya na da take aure a Gombe.
A can Bauchi?
A Gombe.
A Gombe.
Eh, mu je. Alkali sai ya ce min komai a hankali ake bi, zan ɗau lauya. Da farko ina ga kamar kaya namu ne, sai na ce ba zan ɗau lauya ba. Washe ga sati da ya zagayo za su zo, sai na ga sun zo da lauya. Sai ni kuma na ɗauki wani lauya, Manir Sambo. Ya fara zuwa, su zo ya zo, ko ban je ba, tun daga nisa shi lauyan zai je. Lauya ya ce in kawo kuɗi, sai ya je gurin malamai ya yi bincike, ya karbi kuɗi shi ma a hannuna. Aka zo ana ta yi, wani cousin ɗin kamar alƙalin aka yi masa bayanin ai kaya namu ne, wata mata.
Bayan duk an yi wannan, yaya aka yi a kotun?
Eh. To kotu dai mu tafi mu tafi mu dawo, mu tafi mu dawo, sai suka ce ai sun ga kotu za ta kwace guri ta bamu.
Wane hukunci kotu ta ɗauka?
Kwatsam ranar ina Kano ya ka kira ne aka ce makaranta ta kama da wuta, kuma bayan babu wayarin ɗin wuta a makaranta. Borehole ɗin daga wani gida ne aka yi masa wayarin. Suka kira fire service ta kashe. Makoci na ya ce ya aka yi makaranta ta kama da wuta? Sai shi wannan algar ko sai ya ce masa ka zo ka je ka gani, ka zo ka je. Sai ya tara bencin da ɗalibai suke karatu, shi aka ɗora, aka ɗora, aka sa wa kaya, aka kunna wutar. Makocina ya fito. Sati da ya zagayo sai aka kuma cewa makaranta ta kama da wuta. Shi dai wannan aligar ko ya kuma zuwa ya kira fire service, aka ce ta kashe. Sai ya ce ai ni na tura, ni da nake Kano, ni na tura aka sa wa makaranta wuta. Alkali ya je ganin makaranta, lauya na bai je.
Babu masu gadin makarantar ne?
A to ai tunda mu kaga makaranta ba a hannunmu take ba, ba su sa masu gadi ba. Alkali ya je ganin makaranta, muka zo aka ba da shaidunsu, sai suka ɗauko wannan ɗan ƙanwar mai gidana da ɗan wan mai gidana, suka ce su ne shaidunsu akan su suka ba su makaranta. Mai gidana ya ce in ya gama zai bayar, shine suka cika masa burinsa. Wanda mu ba su taimaken mu da komi. Ni nake rike da yarana, ina da yaro mai sikila, karatun yara.
Ki ɗauka abin a hankali saboda ki iya faɗa mana abin da yake ranki duka wanda kika san cewa gaskiya ne ya faru.
Ya gaskiya nake gaya maka. Zama da abu ya gagara shine na ɗebi yarana na koma Kano, don ni yar Kano ce. Yanzu haka yara shida suna gabana, uku maza, uku mata. Ɗaya tana jami'a yanzu.
Allah zai raya su.
Shi mai sikilan yanzu zai yi WAEC da NECO insha Allah.
Bayan lokacin da aka fita wannan kotun da aka baki ta, kin ce kin zo da takardan?
Na ba Mummy Police.
Mummy Police ta baki takardan? Lokacin da aka baki takardan kotun, bayan kin dawo Kano, akwai wani kuɗi ko wani abu da suka ɗauka suka baki ko kuma wani magana da ya biyo baya?
Ba wanda ya taɓa bani ko sisi akan makarantar.
Yanzu har yanzu ana aiki, ana karatu a makarantar?
Eh, yau wannan kai ka da suka zo da Women Right ta je ta ga signboard na boko. Da muka kai karar, sun tabbatar sun ga signboard na boko, mix up science academic.
Mene?
Mix up.
Mix?
Mix up ba.
Mix up.
Eh, science academic. Bayan Women Right ta gani, saboda a batar da sawun Women Right, sai aka kuma cire bokon kwata-kwata, suka canza musu guri, sai suka kawo islamiyya. Ran da alkali ya zo ya muka tarar makaranta an cika da 'yan islamiyya. Aka ce wa alkali, ka gani, karatu har waje, lada zai samu, harka ce ta lada. Ashe shi ma alkali kwamanda ne a kungiyar Izala ta Gombe. Muka je case gurinsa. Da na yi posting a Facebook haka, sai wani ya ce bari ya haɗa ni da wasu. Na je har shari'a court, wani yake min tambaya, sai ya ce ai da ya san za a kai case ɗin, da ya san mutum lokacin ba za a je kotun ba, saboda kwamanda ne na Izala, Izala zai yi wa aiki, ba yadda za a yi ya karɓe kaya daga hannun mu, ya hannun Izala ya dawo mana da shi. To aka ce sai na yi appeal.
Tun ina da ƙarfi, yanzu ba ni da ƙarfin yin appeal ɗin. Shi kanshi photocopy kafin in karɓe shi, wanda aka haɗa ni da shi, na ga abu ba zai yi ba, sai na je gurin wani lauya a Kano, a nan Zoo Road, Sha'aban Dala. Ya ɗauke ni muka je Gombe. Alƙali yana gani na sai ya ce min, "Hajiya Binta, kin ga yadda shari'a ta kaya?" Sai na ce, "Eh, amma ka ce ina da damar yin appeal, na zo da lauya daga Kano." Wallahi yana ganin lauyan sai ya tashi, sai kamar jikin shi ya fara rawa. Sai ya ce wa lauyan, "Eh, makaranta ne ake maganan, makaranta ne na mai gidanta, shine yan uwansa suka bayar sadaka tijjariya." Sai lauyan ya ce masa, "Su waye yan uwansa?" Tunda ba shi da uwa, ba shi da uba, duk sun rasu. Yana da yara maza, yana da mata, sai matarsa guda ɗaya, su waye? Sai alƙalin bai magana ba, sai ya ce kwafin shari'ar yake so kawai shi lauyan tukunna. Kwafin shari'ar nan kafin su bamu shi, sun ja mu ya kai kusan wata 3. Aka haɗa ni da wani akan a karɓi kwafin shari'ar, shi ma sai da ya karɓi kuɗi 280,000 a hannuna.
Saboda a baki kwafin shari'a.
Eh, wai inda za a Wani ne shi, Baba Keke.
Waye shi wanda aka haɗa ki da shi? Wane?
Baba Keke.
Baba Keke.
Eh, shi ma yana aiki a kotu.
A ina yake?
A nan Gomben yake.
A Gombe.
Eh.
Ya karɓi naira
280,000. Sai ya ce wai inda za a kai mu shari'ar, za a yi appeal ɗin ƙarar, za a ba alƙali 100,000, mai zirga-zirga a karɓo kwafin shari'a za a ba shi 30,000, shi zai ɗauki 50,000. Haka dai aka suka ya gutsutsura kuɗin. Daga baya ɗauko kwafi guda ɗaya, sai ya ce min an karɓi kwafin, amma alƙali bai ba shi kwafi a hannunsa ba, shi ya ɗauki kwafin da kansa ya kai kotun da muka yi appeal ɗin. Kaga kenan shi ya je ya zauna da wancan alƙalin. Sai na ce to ni dama bani da kowa a Gombe, aure ne ya kai ni. Na ce ni ba zai yiwu in je ma zaman kotun ba. Shi ne cousin ɗina ya ɗauko ni ya ce in zo nan za a share min hawaye. Yara kuma ƙanana ne nake da su.
Shekaran su na farkon shekaran shi nawa?
Yanzu ne ta 25, babanta ya rasu 2014, kaga tana da 20 da 13 ya batta. Yanzu shekararsa 10, yanzu take da 23. Sai mai binta tana da 20, sai mai sikilan yana da shekara 19.
Yanzu waye kika sani wanda shine babba wanda yake riƙe makarantar?
Su ne wannan aligar kuwan ne.
Kuma har yanzu Wane?
Yanzu ma bokon ta dawo. Sun zata na bar maganar, sai aka cire islamiyar, wai islamiyya ba ta kawo kuɗi yadda ya kamata, sai aka dawo da boko.
Ta dawo, an ci gaba.
Ko yau aka je sun sa signboard, sun yi komai na boko, sun dawo da shi. Shi wannan aligar kuwa ya min ikirari, ni da shi ido da ido, ya ce ko an karɓa min makaranta, Abdullahi Balalau zai tsaya musu, zai karɓa musu makaranta a hannuna. Kaga ba ni da ƙarfi, yara na sa a gaba, ba mai taimako na sai Allah.
To, insha Allahu duk abubuwan da kika faɗi, kin san mu a nan kafin mu ɗau wani mataki ko hukunci akan kowace magana sai mun yi bincike.
Ku yi bincike duk yadda ya kamata. Ku yi Ku yi duk yadda ya kamata.
Za mu yi bincike. Kuma wannan ya zama ƙalubale ga ƙungiyan Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa. Jibwis kenan ko? Haka ne?
Eh, su ne. Akwai leta ma da na kai musu.
Ki sa abu, ki yi magana akan abun magana.
Eh, akwai leta ma da wasu lauyoyi a Gombe suka ce bari su taimake ni. Letan ta isa headquarter ta Izala. Na kai musu letar, ga photocopy.
Letan ta isa gare su?
Ni na kai da hannuna. Aka ce malam baya nan, ga photocopy a hannuna.
Ki sa abun magana a baki.
Ga photocopy. Gashi.
Menene sunan wannan makaranta da kike kawo ƙorafi a kai?
Mix up.
Na?
Mix up.
Mix up.
Eh, mix up.
Kina da hoton makarantar?
Ba ni da shi. Tana nan tsallaken rail, unguwa uku.
Tsallaken ina?
Tsallaken rail a unguwa uku, gurin 'yan shinkafa.
Tsallaken rail.
Eh, a unguwa uku, eh, gurin 'yan shinkafa.
gurin 'yan shinkafa.
Eh. Women Right ta Gombe ita ta kai mu kotun ma.
To shikenan. Ki aje abin magana.
To, na gode.
Ki je ki zauna. Insha Allah ƙorafinki zai kai inda ya kamata.